Yanzu-yanzu, an nemi Abdul-Jabbar an rasa a kurkuku. Yanzun nan a wannan daren na Talata, wani abin al'ajabi, abin mamaki ya faru, inda aka nemi fitaccen malamin nan Sheikh Abdul-Jabbar Sheikh Nasiru Kabara sama ko ƙasa aka rasa shi a kurkukun da yake a kulle ta Kurmawa da ke jihar Kano. Kamar dai yadda aka sani, Sheikh Abdul-Jabbar an kulle shi ne a kurkuku tun lokacin tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje, wanda duk kusan labarin Abdul-Jabbar ma iya cewa sanannen abu ne, domin kuwa kusan kowa ya sani, wanda a lokacin, wato tun waɗancan shekarun, aka tuhume sa aka kuma zarge sa da yin kalamai na ɓatanci na rashin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma a gefe guda, har yau da muke wannan labarin, Sheikh Abdul Jabbar bai taɓa yadda ko kuma ya amince da wannan zargin da ake masa na cewa ya yi kalaman ɓatanci marasa kyau na rashin tarbiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda Abdul Jabbar a koda yaushe yake faɗa cewa shi fa ba komai yake yi ba face fito da darajoji da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abdul Jabbar dai a halin yanzu, kamar yadda aka sani, ya kusa cika shekara 5 cif-cif a kulle a gidan gyaran hali, wato gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano, wanda sai dai kuma a yau ɗinnan Talata wani labari mai girgizawa da rikitawa ya faru, wanda wasu rahotanni suke nuna cewa Abdul Jabbar ɗin kwata-kwata baya gidan gyaran hali na Kurmawa, kuma takamaimai har yanzu ba a san inda yake ba. Amma dai abin da rahotannin suke nunawa shine mahukunta na gidan gyaran halin su ne suka ɗauke Abdul Jabbar ɗin kacokan daga gidan gyaran halin zuwa wani gurin na daban, wanda aka ce an yi hakan ne kuma ba don komai ba sai don saboda wasu labarai da ake samu cewa ɗaliban Abdul Jabbar ɗin suna shirya wani gagarumin shiri inda za su fito da shirin ko a mutu ko a rai domin su fitar da malamin nasu daga kurkuku, inda wani rahoto ya ce wannan dalilin shine yasa aka ɗauke Abdul Jabbar kacokan daga gidan gyaran hali na Kurmawa zuwa wani gurin na daban. Wato dai abin da wannan magana take nufi shine ɗaliban Abdul Jabbar sun gaji da zaman malamin nasu a kurkuku, sun gaji da tsare malamin nasu da aka yi har kusan shekaru 5. Wannan ne yasa za su yi kasada da rayuwarsu su fito ko a mutu ko a yi rai, duk abin da zai faru ya faru, domin dai su fitar da malamin nasu daga kurkukun. To su kuma hukumar gidan gyaran hali ta Kurmawa sun samu wannan labarin na shirin ɗaliban Abdul Jabbar. Shi yasa suka ɗauke shi suka mayar da shi wani gurin na daban wanda har yanzu ba a san takamaimai ina aka kai shi ba. To amma dai akan wannan batu daga bisani wasu rahotanni sun fito sun kuma tabbatar da cewa kurkukun da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wato kurkukun Kuje, nan aka kai Abdul Jabbar bayan an ɗauke shi daga kurkukun Kurmawa da ke jihar Kano. Bayan an kammala zaman muƙabala da Abdul Jabbar kafin a kai shi kotu, ita kuma kotu ta kai shi kurkuku, ya yi wani firici kwana ɗaya bayan an yi muƙabalar. Bari kuma mu tuna muku abin da Abdul Jabbar ɗin ya faɗa a wannan firici da ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar annabi, masoya masu ƙauna ga wannan janibi na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Saƙo na musamman zuwa ga ɗaukacin al'umma, maza da mata, yara da manya, daga bakina ni Abdul Jabbar Kabara. Ma'ana wannan saƙo da manufarsa shine kan waɗannan kalmomi da aka daddatse, wanda ni ina cewa natijarsu ta fito ne daga hadisai na ƙarya, kuma ina yaƙi da su don kare darajar annabi da rasawa da magautansa makamin da suke yaƙar annabi da addinin musulunci da su. A daidai lokacin da wasu suke datsaya suna cewa a'a, ni ne nake faɗar wannan abu, babu su a cikin littafai. Masu sauraro hankalinsu ya rabu, masu bina da suke iya samun lokaci su ji sun gane me nake faɗa, amma wanda iya datsewar suka ji ko suka gan mu ajiye wajen zama da aka yi, ana cewa nuna gun, ina cewa ba lokaci, to irin wannan ba su fahimce ni ba. Me nake nufi da cewa ba lokaci? Shine hadisan nan wani lokaci a samu 10 Ko 10 ko 20 ma, duka suna magana ne kan abu ɗaya. In aka tattaro su guguda, sai su fitar da wannan natija wadda nake yaƙi da ita. To sadda aka ce a minti 10 ka nuna maganar da sai an haɗa hadisai aƙalla 10 ko 20 sannan ta fito, dole ka ce ba adalci ba, a baka lokaci ka kare kanka. In ya karu shi kenan, in bai karu ba a ɗora daga nan. Abin da bai samu ba kenan a jiya. Kuma aka ce da cewa an ce nuna ban nuna ba, wanda hakika lokaci ne ba a ban ba, domin natijar hadisai ne aƙalla 10 ko 10 ko 20 take ba da wannan ma'ana ko wannan sifa ko wannan suna. In ana son a nuna wannan sifa ko ma'ana ko suna, sai an ba da damar karanto waɗancan hadisai sannan wannan ma'ana ta fito. Wannan shi nake nufi cewa a ba da lokaci. To amma duk mu yanke ta gaba ɗaya, mu tafi kotun Allah mu ɗunguma. Wannan shine masarin asirin bayyane, masanin asirin ɓoye, kuma gare shi za mu koma ya hukunta mu. Ina cewa da al'umman musulmi, idan waɗannan maganganu miyagu daga ni suke, ƙirƙirar su nai, babu su a littafin hadisi, to aiko lallai wannan ya isa babban laifi da zunubi da ya wajaba in gaggauta tuba. Ba ma sai wani ya ce mun ko wani ya tilasce ni ko ya sa ni ba. Wanda kuma ya tilasce ni kan wannan, in har daga ni ne, banda masoyi irinsa. Amma in ba daga ni ba ne, daga waɗancan littafai ne, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Sai mai roƙon Allah ya haska wa al'umma su tashi tsaye, mu tsarkake addininmu, mu fidda hadisan ƙarya daga ciki domin gudun kar a rusa mana addini da su. In kuma yadda wasu ke faɗa babu a cikin hadisan nan, daga ni ne, to ina shaida duk duniya tuba na magaggauci da farko Ubangiji subhanahu wata'ala kafin kowa, da neman afuwar Ubangiji da neman gafararsa idan har daga ni ne. Ba ni da wata mafita duniya ta da lahira illa neman gafarar Allah, domin babu abin da ya kai ya manzan Allah a gunsa sadda ya danƙe ka kan annabi, ba mai kwataka, domin annabi ne mai kwataka, kuma ya zama kan annabi aka danƙe ka. Idan daga ni ne yau duk duniya ta ji waɗannan maganganu, to lallai ina gaggauta janye su da tuba a kansu. In kuma a littafai suke, mu taru mu yaƙi mu fitar da addini daga cikin wannan yanayi na waɗannan musiba ta hadisan ƙarairayi, mu tsabtace annabin mu sallallahu alaihi wa sallam yadda Allah ya tsabtace shi. Wannan shine takaitaccen saƙona ga dukkan al'ummar musulmi, tare da kyakkyawan fata na Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kalmar mu, ya gusar da gaba da ƙiyayya a tsakaninmu, ya ba mu ikon tashi tukuru mu yi wannan addini aikin da ya wajaba a yi masa a wannan lokaci wanda shi ya fi buƙata.
Malam Abdul Jabbar, dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi, yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan, a sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan. Ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan. Sai aka ce ya ce kazan. Kazan da yake ƙoƙarin ya kore ko? Aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda baya da ƙarfi. Baya da ƙarfi, baya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu. Alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci ƙwarƙwata fa. Babu fa. Ina fatan an fahimta, babu.